Sunana Anas Aremeyaw Anas. Ni ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf a ƙasar Ghana. Saboda ina yin shigar burtu domin tona asirin miyagun mutane, ba na bayyana ainihin ko ni wane ne kuma ba na bayyana fuskata a gaban kyamara. Na yi wannan shiri ne a lokacin da ƙasa take fuskantar babban ƙalubale.
'Yan uwana al'ummar ƙasar Ghana, yana da muhimmanci mu kare ma'aikatan kiwon lafiya da ke gaba-gaba kuma suke sadaukar da rayuwarsu wajen yaƙi da wannan cuta.
Yayin da cutar coronavirus ta yaɗu a ƙasar Ghana, ma'aikatan kiwon lafiyarmu su ne kan gaba wajen kare jama'a daga cutar. Yayin da yawancin 'yan ƙasar Ghana suka haɗa kai wajen kare rayuka, wasu kuwa suna jefa abokan aikinsu cikin haɗari domin samun riba.
Nawa ne wannan? 810. To,
Shirin Africa Eye ya yi shigan burtu
bari mu ƙirga. 7, 8, 9.
domin bankaɗo ma'aikatan asibiti da ke jefa abokan aikinsu cikin haɗari domin samun kuɗi.
Shi ƙwararren likita ne kuma mai aiki tuƙuru. Don haka rasuwarsa babban abin takaici ne, ba daɗi. Babban rashi ne ga asibitin, da garin Kumasi, da ma ƙasar Ghana baki ɗaya.
An binne gawar likita na farko a Ghana da ya mutu bayan ya kamu da cutar coronavirus.
Abin da ciwo sosai, Ubangiji ka baiwa bayinka haƙurin wannan rashi. Amin.
Dr. Harry Boateng shine babban likita a wannan asibiti da ke yankin Gabas, wato yankin Ashanti.
Kowa yana yabonsa, ya kasance aboki ga kowa.
Likitoci 99 da ma'aikatan jinya da ke asibiti a asibitocin wannan yanki sun kamu da cutar coronavirus.
Dangane da shugabanmu, ba mu ga wata alama cewa ya kamu da cutar coronavirus ba. Kwatsam, da safiyar Asabar sai muka samu labarin cewa ya rasu.
Ba wanda ya san wane ne zai rasa ransa nan gaba.
Dukkanmu mun kaɗu sosai.
Mutuwa tana da ciwo.
Ba wanda yake da wata kariya.
Domin gano hakikanin abin da ya faru, na tattauna da Dr. Randolph Ba Edu, abokin aiki makusanci ga marigayi Dr. Boateng a asibitin Kwadaso SDA a Kumasi.
Ni ne shugaban kwamitin ko ta kwana na yaƙi da cutar coronavirus a asibitinmu.
Ma'aikatan da Dr. Edu yake jagoranta su ne suke kula da waɗanda suka kamu sosai da cutar coronavirus. Saboda haka su ne suka fi kowa kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cutar a kowace rana.
Dukkanmu muna cikin haɗarin kamuwa da cutar, kuma dole ne kowa ya kare kansa sosai. Muna buƙatar kayan musamman na kariya, kayan sawa na kariya, da takunkumi, da abin kare fuska, da kayan kariya daga sama har ƙasa. Amma matsalar ita ce ba ko da yaushe muke samun waɗannan kayan kariya ba.
Barkewar cutar a yankin gabashin ƙasar shine na baya-bayan nan a ci gaba da fuskantar wannan annoba.
Har yanzu muna ci gaba da samun likitoci da suka kamu da cutar. Kuma zan iya faɗa maka cewa likitoci fiye da 100 ne yanzu haka suke ɗauke da cutar coronavirus. Kuma tuni har wasunsu sun mutu.
Dr. Frank Serebo shine mataimakin shugaban ƙungiyar likitoci ta Ghana.
Yana da muhimmanci mu samu kayan kariya na musamman, wato PPE. Idan ba a samar da kayan kariya ba, to za mu je fagen yaƙi ne ba tare da kowace irin kariya ba.
Ghana ta soma yaƙi da cutar coronavirus a watan Maris. Cutar ta soma ɓulla ne a babban birnin ƙasar, wato Accra, kuma gwamnati ta ɗau mataki cikin gaggawa.
Na ɗau matakin rufe dukkan iyakokin ƙasar nan.
Kuma na ba da umarnin tilasta killace mutane da kuma yin gwajin cutar. Idan muka ɗau matakai na kiyayewa, muna da damar daƙile yaɗuwar cutar.
Babban asibitin birnin Accra shine cibiya a yaƙin da Ghana take yi domin daƙile cutar. Akwai wurin yin gwajin cutar inda daga nan ake tura marasa lafiya zuwa wuraren keɓewa da kuma wuraren kula da masu matuƙar fama da cutar a asibitoci daban-daban da ke babban birnin. Gwamnati ta umarci asibitin ya samar da kayan kariya na musamman ko ta yaya ne. Kuma masu arziki sun ba da tallafin dubban kayan kariya.
Mun ba da kayan kariya na sawa 100 da kuma takunkumi 100.
Domin taimakawa asibitin wajen kare ma'aikatansa.
Ku ne na gaba-gaba wajen kare al'umma daga wannan cuta. Don haka dole ne dukkanmu mu ba ku goyon baya domin ku kare al'umma baki ɗaya.
Amma na samu rahotannin cewa wasu ma'aikatan asibitin sun haɗa baki domin samun kuɗi yayin yaƙi da wannan cuta ta hanyar karkatarwa da sayar da kayan kariya na musamman. Na yanke shawarar bincikawa. Wata majiya a asibitin ta tura ni wajen Thomas Osei, ma'aikaci a sashen magunguna. Majiyar ta ce Thomas yana sayar da kayan kariya na musamman, wato PPE. Na umarci ɗan jarida mai yin shigan burtu ya kira shi ya ce masa yana son ya sayi kayan kariya daga sama har ƙasa, wanda yake matuƙar wuyar samu. Thomas ya amince, kuma ya ce masa zai iya zuwa ma asibitin ya saya.
Yaya kake?
Cikin ikon Ubangiji, kai ma ya kake?
Cikin yardar Ubangiji.
Ɗan jarida mai shiga burtu ya ce masa ya ƙara da wasu kayan kariyar sama da ƙasa a cikin harƙallar.
Ba matsala, zan ƙara maka da wasu. Ka bari na bincika maka sauran.
To.
Thomas yana karɓar CD 600 na kuɗin Ghana, wato kimanin dalar Amurka 105 domin sayar da kayan kariya guda uku. Kayan da aka yi su domin kariya daga cututtuka ga ma'aikatan sashen kula da masu fama da rashin lafiya mai tsanani. Ya miƙa kayan a cikin leda da ke ɗauke da tambarin asibitin. A tsakiyar matsalar cutar da ƙasar ke fuskanta, shi Thomas abin da ya dame shi shine ya cika aljihunsa ta hanyar sayar da kayan kare rayukan ma'aikatan asibiti. Amma nawa daga cikin waɗannan kayan kariya Thomas yake iya samu? Kafin rabuwa da shi, ɗan jaridar da ya shigar burtu ya nemi sayan ƙarin irin waɗannan kaya.
Ina son ƙarin wasu kayan na mutum biyu. Bari gani ko za a samu wasu.
Thomas ya samu wasu kayan kariyar biyu domin mu saya.
Za ka fito ne?
Kuɗinsu shine CD 400, wato dalar Amurka 70. Mai ɗauko min rahotanni ya karkata hirar ga batun ma'aikata na gaba-gaba wajen yaƙi da cutar a asibitin da Thomas yake aiki.
Abin ba sauƙi fa, ga mutane ga iyalanka, ka bar iyalanka ka zo ka saka rayuwarka a cikin haɗari domin ceto mutane.
Haka ne, saboda suna jefa rayuwarsu cikin haɗari.
Thomas ya san irin haɗarin da suke fuskanta, amma bai damu da cewa sayar da kayan kariya da yake yi yana iya sanadiyar mutuwarsu.
Hakika suna saka ransu cikin haɗari.
Saboda ƙasa da dalar Amurka 200 kacal ya sayar da kayan. Yayin da Thomas ya sayar da muhimman kayan kariya a Accra, ma'aikatan kiwon lafiya a wasu wuraren suna fama da matuƙar ƙarancin kayan kariya.
To yanzu bari mu je babban ɗakin marasa lafiya saboda ka ga marasa lafiya ɗaya ko biyu.
Mataimakin shugabar ƙungiyar likitoci ta Ghana, Dr. Serebo, shi ne yake kula da wannan asibitin da ke wajen birnin Kumasi.
Yanzu muka soma yin ƙarin jini.
A nan an samu ƙarin sabbin waɗanda suka kamu da cutar.
Tun da muka soma wannan yaƙi mun sani cewa hakika ma'aikatan lafiya za su kamu da cutar. Amma babban ƙalubalen shine mun sani cewa kowane ma'aikacin kiwon lafiya zai buƙaci kayan kariya mafi ƙaranci a wannan lokaci. Ya kamata a samar da tabarau, da safar hannu, da takunkumi, da rigar kariya domin yin wannan aikin. Idan har ba a samar da waɗannan ba, to mutum zai jefa rayuwarsa cikin haɗari sosai.
Gwamnati ta yi ikirarin cewa ta ba da gudunmowar kayan kariya ga yankin Ashanti, amma likitoci a yankin sun ce kaɗan ne kawai suka iso gare su.
An sanar da mu cewa gwamnati ta samar da kayan kariya, wato PPE, da yawa, amma idan ka zo wurin aiki, a zahiri babu kayan. Na yi magana da wasu likitoci da suka ce da kuɗinsu suka siya kayan kariyar. Ina amfani da kuɗina domin tabbatar da cewa akalla muna ci gaba da aiki ba tare da matsala ba. Kuma na tabbatar idan har ba a ɗau mataki ba, zan ci gaba da wannan hidima. Muna samun wasu kayan kariyar, amma bai wadata ba.
Dr. Serebo ya sha mamaki matuƙa cewa wasu abokan aikinsu na kiwon lafiya za su yi amfani da wannan kaya mai muhimmanci wajen azurta kansu a wannan lokacin da ƙasar take cikin tsaka mai wuya.
Idan na ji cewa wani ma'aikacin kiwon lafiya ya sayar da kayan kariyar, zan yi mamaki sosai kuma zan fusata matuƙa. Domin hakan na nufin suna saka abokan aikinsu cikin haɗari, za su kamu da cutar. Ka tuna fa, idan har kai mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar, kai ma za ka kamu da cutar. To menene amfanin kuɗin da mutum ya samu?
Na dawo birnin Accra inda na samu saƙon waya daga Thomas. Wannan karan ya kawo min tallar wani abu da likitoci suke matuƙar buƙata. Wato abin kare fuska da ƙarin wasu muhimman kayan kariya na likitoci da kayan rufe jiki baki ɗaya. Thomas ya kai mai ɗauko min rahotanni zuwa wurin cin abinci na cikin asibitin domin ya jira shi.
Yauwa, ka jira a nan. Na gode.
Ba matsala.
Bayan minti 30, Thomas ya zo da kayan kariya sama da ƙasa guda 9.
Waɗannan farare ne. Waɗannan suna ruwan shuɗi. Na ɗauka kamar wancan ne za ka kawo.
Irin wancan muna baiwa ma'aikata ne, wato ma'aikatan jinya.
Waɗannan irinsu ɗaya?
Ƙwarai kuwa, irinsu ɗaya.
To.
Thomas ya saki jiki. Bai damu ba ko kaɗan da cewa yana sayar da kayan kariya masu muhimmanci a fili kuma a cikin asibitin.
Ka tabbata babu wata matsala idan wani ya ganni da kayan nan? Kamar abokan aikinka?
A'a, babu komai.
To shi kenan.
Benedicta Osei Tutu ma'aikaciyar jinya ce da ke aiki kai tsaye da masu fama da coronavirus, kuma ta yi mana ƙarin bayani akan muhimmancin kayan kariyar da Thomas yake sayarwa.
Ni ma'aikaciyar jinya ce a sashen kula da masu fama da coronavirus. Coronavirus cuta ce mai saurin yaɗuwa. A matsayina na ma'aikaciyar jinya, mutum yana tari ko ba shi da lafiya sosai, dole na duba shi. Zan saka takunkumi, na yi addu'a, sannan sai na kama aiki.
Saboda ba a ba su kayan kariya ba, ɗaruruwan ma'aikatan kiwon lafiya da ungozoma a faɗin Ghana sun kamu da coronavirus.
Abin da ake buƙata shine PPE, watan cikakkun kayan kariya. Sun hada da takalmin ruwa da kariyar fuska, da tabarau na kariya, da kayan sawa daga sama har ƙasa, da ake canzawa lokaci zuwa lokaci.
Benedicta ta ce kayan kariya daga sama har ƙasa shine aka fi matuƙar buƙata.
A lokacin da coronavirus ta ɓulla wuraren Maris, an kawo guda 15 domin dukkan asibitocin da ake da su.
15?
15. Cikin ƙanƙanin lokaci kayan 15 duka suka ƙare. Ni kaina, tun daga wannan lokacin ban taɓa duba mara lafiya sanye da cikakken kayan kariya ba. Wasu mutanen suna ganin kamar ina da kariya daga cutar, amma ba ni da kariya. Ba tare da kayan kariya ba mutum yana cikin haɗari. Zan iya kamuwa da cutar cikin sauƙi.
Takunkumin zai taimaka wajen hana yaduwar wannan cuta mai shafar hanyoyin numfashi, amma ma'aikatan kiwon lafiya na gaba-gaba suna buƙatar abin kare fuska na roba. Suna ƙaranci sosai. Duk da haka, Thomas ya faɗa wa masu yi min bincike cewa yana da abin kare fuska na ma'aikatan kiwon lafiya guda 9 na sayarwa, har ma ya gwada wa mai ɗauko min rahoto.
Za ka buɗe wannan. Sai ka sanya shi haka?
Sai ka sa a kanka. Bari mu gwada mu gani.
Da alama kusan kowa ya san harƙallar kayan kariya da Thomas yake yi. Har ma yana ƙoƙarin kawo ƙarin wasu kayan domin sayarwa, yayin da yake miƙa waɗanda ya riga ya sayar.
Nawa ne wannan? Wannan? Eh, 90. 90?
To guda nawa ne?
Tara.
Tara?
Eh, haka ne, bari mu ƙirga.
6, 7, 8, 9. Zai kasance
Kenan duka zai kasance takwas da ɗoriya.
810.
810.
Abin kariyar fuskar CD 810 ne, ga kuma ƙarin 1,800 kuɗin kayan daga sama har ƙasa guda tara. Dalar Amurka 450 ne ake buƙata domin yin awon gaba da cikakkun kayan kariya da ake da su. Na rubuta wa Thomas wasiƙa inda na bashi damar mai da martani ga zargin da ake masa a wannan shirin. Ya amsa cewa yana harkar sayar da kayan kariya na ma'aikatan kiwon lafiya a cikin harabar asibiti. Amma ya yi ikirarin cewa dukkan kayan da yake sayarwa ya saro su ne daga wuraren sayar da kayan kiwon lafiya masu zaman kansu a birnin Accra. Har ma ya nuna min rasit ɗin shaidar sayan abin kare fuska da kayan kariya sama da ƙasa. Don haka na tuntuɓi masu sayar da irin waɗannan kaya. Sun ce suna sayar da irin waɗannan kayan. Amma sun ce Thomas ya zo ya nemi sabon rasit bayan ya samu wasiƙar da na aika masa. Ya karɓo rasit ɗin abin kayan kare fuska ne daga shagunan magunguna na Unicom. Shugabar shagunan magunguna na Unicom, Patience Shaga, ta amince mu yi hira da ita.
Shagunan sayar da magunguna na Unicom ya soma sayar da kayan kariya wato PPE tun daga 23 ga watan Maris na 2020 lokacin da cutar coronavirus ta soma yin tsanani a Ghana.
Ta kuma ce sun gano cewa kayan kariya na ma'aikatan kiwon lafiya da Thomas ya samar mana an samar da su ne na musamman domin ma'aikatan asibitin.
Ranar 9 ga watan Afrilu an kira ta waya ana neman sayan abin kare fuska tara da za a kai asibitin Ridge. Kuma ban amince a sayar da kayan ga asibitocin ba, saboda daga bisani a sayar wa mutane.
Abin kare fuska? Abin mamaki ne wannan.
Dr. Hadi Abdallah ɗaya ne daga cikin manyan likitoci a ƙasar Ghana. Yana kula da masu fama da coronavirus tun daga lokacin da cutar ta ɓarke.
Wannan da ka nuna min?
We are sewing here too.
Wannan abin takaici ne.
Ridiculous.
Haba, haba, haba. Abin ba daɗi.
Na nuna masa shaidar bidiyo na abubuwan da Thomas yake yi.
Abin kare fuska abu ne da shugaban sashen da nake a kashin kansa ya yi ƙoƙarin haɗa mana. Ashe muna da su a ƙasar nan, amma wasu mutane suna sayarwa. Ai wannan wato rashin imani ne, mugunta ce kawai. Kowane mako biyu shugaban ƙasa yana yin jawabi inda yake bayyana wa jama'a yawan kayan kariya da suka samar domin yaƙi da coronavirus. Amma mu da muke yin aikin ba mu gansu ba kuma muna ci gaba da yin ƙorafi. Ban san yaya shugaban ƙasa zai ji ba idan ya ga wannan, yaya zai ji idan ya gani. Akwai waɗanda suke aiki ba tare da wannan kayan kariya ba, suna saka ransu cikin haɗari. Ina nufin ba zai yi ba, ba zai yi mu tafiyar da ƙasarmu haka ba.
Akwai kayan na sayarwa da dama har ta kai na daina saya. Suna da kayan, kawai sai su tambaye ni nawa nake buƙata. Da zarar na gaya musu, sai su ce akwai su.
Menene haka? Abin akwai ban mamaki sosai. Na tabbatar wannan cuwacuwan ta wuce wanda muka gani a wannan bidiyon. Wannan yana nuna cewa ba mu da wani tsari na bin diddigin kayan da muke da su.
Na kuma fiddo samfur ɗin kayan domin ya duba su. Wannan kayan kariya daga sama har ƙasa ne na gaske.
Abin da ya fi bani takaici shine sayar da kayan kariya daga sama har ƙasa. Saboda haɗama da son kai sun hana ma'aikatan lafiya samun waɗannan kayan kariya. Ina nufin me waɗannan mutanen za su ce wa ma'aikatan lafiya da suka mutu?
Bisa ga dukkan alamu ba Thomas ne kaɗai a babban asibitin yankin Accra yake ƙoƙarin neman kuɗi da sunan wannan annoba ba. Majiyoyina sun ce kayan kariyar suna daf da ƙarewa a asibitin. Asibitin ya soma yin kayan kariya nasa na kansa. Ɗaya daga cikin teloli masu ɗinka kayan, Divine Kumoji, yana sayar da kayan kariyar na asibitin. Na yanke shawarar tabbatar da wannan zargi ta hanyar umartar mai ɗauko min rahotanni ya sayo takunkumi 100. Divine yana jiransa a bakin lift. Ya saki jiki kuma da alama a shirye yake yi halƙalla.
Barka da rana. Barka dai. Guda nawa ne waɗannan? Ga sunan goma goma, za ka iya ƙirgawa.
Jakar tana ɗauke da bandir 10 na takunkumi. Wato takunkumi guda 100 kenan da aka yi a asibitin, domin amfanin ma'aikatan asibitin kaɗai. Wannan ma wani yunƙuri ne na yin cuwa-cuwa daidai lokacin da ƙasa take fuskantar ƙalubale.
Zan karɓi nawa kasan.
Divine yana farin ciki da samun CD 800, wato daidai da dalar Amurka 140. Bai damu ba da cewa ya ɗauke takunkumi 100 daga asibitin. Yanzu kuma ya nuna alamar zai iya sayar mana duk abin da muke buƙata.
Daga baya idan kana buƙatar wasu zan baka nawa. To ba komai, na gode.
Na nuna wa fitaccen likitan Dr. Hadi Abdallah wannan bidiyon.
Ko da asibitin da nake aiki an ƙarfafa wa masu kula da ajiyar kaya su ɗinka kayan kariya, ka gane? Amma wannan abin mamaki ne sosai. Menene haka? Wani irin abu ne haka? Wannan haɗama ce kawai, haɗama ce tsagwaranta. Abin ya yi yawa, suna kwashe kayan kariya da takunkumi da muke matuƙar buƙata. Wannan shine zai kare su da abokan aikinsu. Muna aiki ne cikin wani yanayi inda ake cewa mutane su yi maleji da takunkumi biyu ko uku duk tsawon mako. Wannan mugunta ce zalla suke yi. Suna sane cewa idan ma'aikatan kiwon lafiya ba su da waɗannan kayan kariya, suna jefa ransu cikin haɗari da iyalansu. Ina ganin ba su cancanta su kasance ma'aikata a wurin ba. Ina ganin ya kamata doka ta yi musu horo mai tsanani.
Mun gabatar da wannan zargi ga shugabannin babban asibitin birnin Accra. Ba da jimawa ba sun mai da martani inda suka ce an gudanar da bincike na cikin gida. Kuma tuni aka dakatar da mutanen biyu saboda suna sayar da kayan kariya da kuma keta dokokin asibitin. Ƙasata ta kasance cikin na gaba a duniya saboda yadda ta tunkari wannan babban bala'i mafi ta'adi a wannan zamani. Yayin da ƙasashen yamma masu arziki suka binne dubban mutanen da cutar ta kashe, a Ghana mutanen da coronavirus ta kashe ba su da yawa. Amma fa akwai jan aiki a gaba. Cutar tana ci gaba da yaɗuwa asibitoci da kuma cikin jama'a, a nan da kuma ƙasashen waje. Waɗanda suke shiga tsakaninmu da wannan cuta su ne ma'aikatan kiwon lafiya. Dole mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu kare su ko ta halin ƙaƙa. An bayar da dukkan kariya na PPE da aka saya yayin wannan bincike a matsayin gudunmawa ga ma'aikatan asibitocin yankin birnin Accra.